Ki muku a yanzu ma idan yaron ya zo bai yi kuka ba, an dinga ɗaka masa mari kenan, a ce ya sha ruwa. To dama ko ma bai sha ruwa ba, ƙa'idar lafiya numfashinsa ya dawo ya canza wannan ihun shine lafiyarsa kenan. To kuma dama ya daidai ne da huri ko marin Iblis, don ya gwada maka inna shaiɗana lakum adu fattakhizuhu aduwa. Allah ya ce shaiɗan maƙiyinku ne, kuma ku riƙe shi a matsayin abokin gaba. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Kawai yana kiran ma'abota ƴan uwansa ne don a yawa a cikin gidan wuta. Duk da cewa Allah ya yi alkawari zai cika wutan jahannama, kuma ya ce mata halim talati, ta ce wata ƙulu hal min mazid, akwai ƙari. Ai nan gidan ba wai gidan a walwala ba ne. Saboda haka in akwai ƙari haka da su cusu, haka da a sake kawo su, akwai ƙari. Kuma na faɗa mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mu mata mu ne muke da yawa a cikin gidan wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi haka. Sannan su kuma sahabbai suka ce ashe su ba iyayenmu ba ne mata, ba ƴanmu ne, ba ƴanmu ba ne? Ya ce bala, haka ne, su ɗin da su ne. To me yasa muka zama muna da yawa a cikin gidan wuta? Annabi ya ce saboda ɗabi'a guda biyu, ba ma godiya. Wannan shi yasa na kawo wal baqiyatu salihatu. Daga ciki duk da wannan da aka faɗa na farko ba zan kauce a kai ba. In kika farka kika ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah al-aliyyil azim, rabbi gifirli. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah ya gafarta miki. Sai kika kawo naki uzurinki na duniya, kika yi salatin Annabi, kika ce ya hayyu ya qayyum, ai kin yi kirari wa Allah. Ki faɗa da Hausanki, Allah ka san menene damuwa na, kuma ka san damuwan al'ummanmu. Ya Allah, duk wanda take da damuwa ko yake da damuwa, Allah ka fi ni sani, Allah ka warware masa. Idan matsalar rashin lafiya ne, Allah ka ba su lafiya. Idan kuma matsalolin damuwa ne, to Allah ka kawo yadda za a yi ka warware wannan damuwa. Idan kuma matattunmu ne da suka mutu, ya Allah ka gafarta musu, magabatanmu Allah ka ji kansu. Nan ma aka ce ƙubilat, an karɓi wannan. Sai kuma kika yunƙura a lokacin, kika sauka kika yi sallah raka'a biyu, shi ma sallan cewa aka ce an karɓe ta. Bai yi daidai da wanda kawai ba wai kin san fa'idan ba, ba wai kin yi ba, kin san shi addu'a idan kika sa shi kika yi kwaɗayin abin da kike tsammani na rahama, shi ne yake tasiri. Wallahi shi ne muke rasa yaƙini. Kina yin addu'a ba baki yin addu'a ba, amma ya kiga kaman abin ma dai baya karɓuwa ne, ko yaya ne, ko ma waye kike so ki gwada baya karɓuwan, wa Allah ne ko ohonki dai ya dai rage naki. Saboda haka ƴar uwa, don haka in kika yi wannan addu'a Allah ya baki lada, kika fito ciki. Kuma yanzu wannan ba sulusun dare ba ne, aƙalla ba a ƙasar ba, muna farkawa ne duk lokacin da muka so, amma dai yanzu alfijir tana fitowa ne wajen 5 da kusan minti 20. Don girman Allah ko 4:30 kika tashi, kina da aƙalla ba a ƙasar ba minti nawa? Ba za ki gaya ma Allah damuwoyinki a cikin wannan lokacin ba? Bai juya ba fa, yana saman duniya, ya ce ina mai nema na in bashi, mai so ya roƙe ni ya faɗa, mai mene ne kowa Allah yana faɗa, kuma ya sako saman duniya. A lokacin ke kuma Iblis sai ya gwada miki akwai sanyi, ki ɗan daɗa gyarawa, ko kuma wai kin ya kai ki ce ƙarfe 4 ne fa, bari bari saura minti. Shi kenan in ya danna kanki, billahi lazi sai dai ki je masallaci ana assalamu alaikum. To ya kika iya kuma? Kila in kin tashi a lokacin kin yi sallah akwai sauran lokaci, amma kuma wa'annan duka abubuwan ya wuce miki yar uwa, kuma wallahi ba zai bari ba.
In yau ya saki haka, gobe ma hakan zai sake sa, jibin ma haka zai sake, har abada shi babu ranar shiri tsakaninki da shi. Saboda haka to malamai suka ce wayannan su ne albaƙiyatu salihat, wasu kuma suka ce maganganu masu kyau. Akan wannan magana mai kyau ɗin shine na ɗauko mace ta ƙwarai, domin ita mata ta ƙwarai ita ce wacce Subhanahu wa ta'ala ya ambace ta har a cikin Alƙur'ani. Mata na ƙwarai an faɗe su, an faɗi siffofinsu, an faɗi yaya kamanninsu kuma da ayyukansu. Idan kika daure kika biyo mu a cikin wannan shiri namu mai albarka, to za ki ji menene nake so na tattauna. Amma dai kar ki manta cewa mun sani cewa rayuwar aure kalamai ne, sai da ɗan maganganu. In baki iya harshenki ba, wallahi kina ruwa. Duk abin da kike aikatawa, harshe da kika gan shi wani irin abu ne wanda shi yasa Annabi ya ce da yawan mu harshe ne, girbe-girben harshe shi yake kai mu gidan wuta. Ko matan ma ai rashin godiya da harshen su ne ba sa yi, bata faɗi alheri ba ma akan abin da aka bata, ballantana ma ta yi wani maganan godewa. Sai ta koma cikin tawagar Iblis da ya ce aksaruhum shakirina fala tajidu aksaruhum shakirin. Da yawan mu ba a samu muna godewa Allah ba. Mace, ki sani cewa aure ni'ima ce kuma baiwa ce da Allah ya miki. A kira ki mata mai miji kawai ya ishe ki alfahari a gaban Allah. Ko da baya baki komi, baya tsinana miki komi, amma ai Annabi ne ya ce suturar mace guda biyu ne, ko dai kina cikin kabarinki ne ko kina cikin gidan mijinki. Kenan baki da wani da'iran da har yake da mutunci ko daraja sama da wa'annan gurare biyu, ko dai ki zama a cikin kabari kike ko kuma ya zama kina cikin gidan mijinki. Kenan ina yawan Allahn wa'anda matan da suke cewa Allah ya sauwaƙe sun yi rakiya ne, Allah ya sauwaƙe su dai kan basu fahimci meye a cikin aure ba, Allah ya sauwaƙe da irin wannan. Wata mata buɗi baki wai da kazan auren, wal iyazu billahi. Wani irin fusata ne haka? Ko baki tuna faɗin Annabi da ya ce ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru ba? Ai hadisi ne, kuma hadisi ya sake cewa kalma ko magana mai kyau sadaka ne. Kenan in ba za ki faɗi alheri ba ki shiru, in kuma za ki yi magana to ki faɗi alheri. Kin ga ko ta ina an toshe ki. Allah bai san da cewa rayuwa zai zo yi haka da ke ba. Me yasa ya ce la yukallifu Allahu nafsan? A wani wajen ya ce wutsa, a wani wajen ya ce illa ma ata. Duk abin da aka baki an san za ki iya, ba zai gagare ki ba. Amma dai na tabbata abin da zai gagare ki shine in Allah ya taimake ki da rashin haƙuri, da rashin ilimi, da son zuciya, to wayannan kan jagorori ne wanda za su kai ki su baro. Saboda haka malam ya ce mata ta ƙwarai ba ta yin ƙarya har abada. ‘Yar uwa kin ji, azzauja wacce take matar aure, to me yana ta na yin ƙaryan? Har abada ba za ta yi ƙarya ba, har abada ba za ta yi ƙarya ba. Yau mata nawa ne suke sharara ma 'ya'yayensu ƙarya? A gaban baban da ta ce ta taɓa ta da ƙafa, ce ba kaza, wai tana mata nuni. Baba, dama an ce kuɗin makaranta, an ce kaza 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 ne. Ce to yanzu dai ban samu ba, Khadija ke haƙuri, in na samu zan zo in ba. Wallahi baba an ce koro ni da a yi ta mata haka, dukan ki da a yi. Tana karɓan kuɗin, wallahi ba yi za ta yi ba. Wata sai ta ce omon wanki ne za a kawo ki, ku ce masa za ku yi wanki, sai a ce a siyo ƙwaya ɗaya. Ke dama ba wani kayan kirki muke da shi ba, shi gam ne, in ba da haka ba ba zai ɓamɓaru ba. To ba zai ɓamɓaru ba ko?
Kin ɓamɓara abin da kika ɓamɓara, kin ɓamɓari wuta, 'yar uwa. To ai kin ga kuma ai ɓamɓaran kin nan mai tsada ne. Abin da zai je kai ki wuta fa, ai subhanallahi. Amma aka ke kina gani ba komai bane.